رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تهلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Wannan sura, Suratu Tahrim, sababin saukarta abu guda biyu ne. Na farko, annan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanat inda jariyatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana da wata kuyanga tusamma Mariyatul Qibtiyya, ana ce mata Mariyatul Qibtiyya, wanda Muqawqisu, wani sarki ne, ya bashi ita. Ita ce wacce ta haifa masa Ibrahimul Mu'azzam. To wannan Mariya, manzo Allah yana da mata gaba ɗaya. Wata rana sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ita Hafsa ta tambayi manzan Allah, ta nemi izini an ta zura abaha, tana so ta je ta ziyarci mahaifinta. Fa azina lahar Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ainihin yi mata izini. Fa zahabat, sai ta tafi. Wa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baitaha wa dakhalat ma'ahu Mariyatul jariya. Saboda haka shi annabi a gidansa bai da ɗaki wanda za a ce wannan turaka kenan ko bai da turaka. Saboda haka ɗakunan matan yake bi, sai dai a cikin gidan akwai gurin da yakan je nan wannan gurin ya zauna, amma personal ɗaki bai da shi. Saboda haka sai ya shiga ɗakin Hafsa. Ita ma Mariya, ita ma sai ta shigo. To kamar yadda aka sani, matar aure, in ka haɗa matan aure, to ana yi musu rabon kwana. Yana daga cikin hukuk na aure, da 'yar alhaji wane, da 'yar malam wane, da 'yar talaka wane, da 'yar mai mulki wane, idan aka zo rabon kwana, to nan daidaitawa ake. A aure akwai abin da ake daidaitawa, akwai kuma abin da ba a daidaita shi. To abin da ake daidaitawa, to daga ciki akwai rabon kwana. A musulunci, ko ka tambayi mata ko baka tambayi mata ba, kwana ɗaya ne. Amma idan kana so ya ɗara kwana ɗaya, zai zama kowace in ka shiga ɗakin da sai kai kwana 2 ko 3 ko 4 ko sama, haka kake so ka yi, to sai an zauna da su gaba ɗaya, an yi shawarta, sun ce sun amince, sannan a yi haka.
Amma a maganar kwana ɗaya, to wannan babu shawara, haka za a yi. To idan mutum yana da matan da yawa, kaga mu mafi ƙanƙanta, mafi yawa shine matan da Allah ya halatta mana ma'aura a lokaci guda a haɗa su huɗu ne. Idan ba za ka iya ba, sai ka auri ɗaya. Idan ka ga ɗaya ta yi ma kaɗan, sai ka ƙara ta biyu, har zuwa uku, har zuwa huɗu. Amma shi maza Allah lokaci guda ya haɗa mata tara. Saboda haka ita kuma idan kana da matan, sai ya zamana kuma akwai kuyangu, shine bayi waɗanda kake saɗaka da su. To waɗannan bayin su ba a rabon kwana da su. Duk lokacin da ka buƙaci baiwarka, to za ka iya kusantar ta, ba laifi. Kuma har yau tana nan a baiwarta sai ranar da ta haihu. Idan ta haihu, to ta shige sayarwa, kuma ta shige in ka mutu a raba da ita. Ba a gane ba. Idan kana da bayi sai ka faɗi ka mutu, to ya za a yi wa bayin? Kamar yadda ake fito da kayanka na sawa da kuɗi a raba, haka su ma bayin za a fito da su a haɗa su a raba. To amma duk baiwar da ta haihu da kai, to ita ba za a raba ba, saboda ba damar sayarwa. Yaya ɗanta zai bari a sai da ita? Kaga ya tashin hankali za a yi. A ce ita za a raba da ita, sai aka ɗau wannan babar tasa sai aka miƙa wa ɗan uwansa, ya ce to a bashi uwarsa zai biya. Sai ce a ni ina son ta. Kaga ai rigima za a yi. To saboda musulunci so yake a zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya, sai ce to idan ta ka mutu, to ta zama ummu walada. Ita kuma ummu walada ba ta cikin waɗanda za a ce za a bata, za a wato ba da ita a cikin gado. To saboda haka, haka kuma rabon kwana na bayi, duk lokacin da kai ra'ayi kawai za ka kira wacce kai ra'ayi a cikin waɗanda ka keɓance kake sadaka da su. To ita wannan Mariya tana daga cikin sadakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce fitacciya wacce aka sani saboda ta haihu da annabi. Sai manzon Allah ya kira ta ɗakin Hafsa. To yana tare da ita a ɗakin Hafsa, sai Hafsat sai ta dawo, sai ta gansu, sai ta tashi hankalinta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai akan wannan ne, to ya haramta wa kansa Mariya daga yau. Sai ta ji daɗi. To sai ta sake a wannan shine sababi na farko kenan. Akwai sababi na biyu wanda akwai Zainab bintu Jahshin. To a ƙa'ida ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya shigo gida to zai shiga ɗakin matansa kowace, wacce yake da ita to ita ce ta ƙarshe, ko da ita ce daga farko to ba zai shiga ta ba sai ya gama da kowace, ya shiga ya ga lafiyar su, yaya suke, yaya kaza, yaya kaza, haka yake yi. To adadin mintunan da yake, mata duk suna kiyayewa. Wannan fa duk abin da ake faɗa ma a gidan annabi makaranta ce dan ka gane yaya mata suke. Duk tsarkin matanmu da tsarkin iyayenmu ba su kai waɗannan iyayen namu ba, matan manzan Allah, saboda ikhtiyari ne, Allah zaɓen su yayi. Dan da a duniya akwai waɗanda suka kai su tsarki, to da su zai kawo ya raba wa manzan Allah. Saboda haka tsarkin nasu ya isu. Kar ka ga matar annabi ta yi wani abu ka yi zaton wani abu. Kuma akwai abin da matar annabi za ta yi, wallahi in ba daban matar annabi ba ce, to da shari'a sai ta bi ta kanta. Yanzu misali, duk matsayinka, duk girmanka, akwai abin da matarka za ta yi ma, ‘ya'yanka ma sai su buɗe baki, amma an jima sai a gan kuna dariya. Haka ne ko? To saboda haka ita wanta wannan Zainab bintu Jahshin, idan manzon Allah ya shigo ɗakinta sai ta tsaya, sai ya gama zai fita, ya gama zuwa ya tambaye ta ba wani abu, ya zauna 'yan mintunan da yake zai fita, sai ta ɗauko masa zuma Sai ta bashi. Haka take yi. Saboda haka tana shayar da shi wannan. To da Nana Aisha da Hafsa sai suka gane lokutan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama ya ɗara lokutan da yake wa ragowar ɗakuna. Shikenan sai suka haɗa baki, idan ya shigo sai su kau da kai, su ce wai suna jin wani abu na fita daga bakinsa wanda bai kama. Wani aran ma yana zaune, sai na ce suratu fatihatul kitabi madaniyatun wa haya sabu aya. Ya ce a, na ce na san zaka faɗa, saboda ai ita suratu Fatiha sau biyu ta sauka, ta sauka a Makka kuma ta sauka a Madina. To wannan shine sababin saukar wannan aya. Saboda haka to shi kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, to ba wasa ba ne. Sai Allah ya sai fada, ba ya ce ya haramta wa kansa ba, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Me yasa? Sai ya ce tabtagi mardata azwajik, dan wato kana neman ka haƙurƙurtar da matanka ko matanka su yarda. Wallahu ghafurur rahim, to Allah mai yawan gafara ne mai jin ƙai. Saboda haka cewar ka haramta, to Allah ya dawo da kai har yau halal ɗinka tana nan, kuma ba kafara, ba za ka yi kafara ba. Ka ci gaba da mu'amalarka da Mariya, kuma ka ci gaba da shan wato zumarka. Sai ce qad faradallahu lakum tahillata aymanukum. To ko yanzu Ubangiji ya farlanta a shari'a, ya farlanta muku warware rantsuwarku. Idan mutum ya yi wani abu dan ya rantsi, ai akwai kafara ko? To zai yi kafara. To amma manzo Allah akan wannan babu. Wallahu maulakum, Ubangiji shine majibincin al'amuranku, wa huwa al-alimul hakim, Ubangiji masani ne kuma mai hikima.
In tatuba.
Wato wazkur, ka tuna, iz asarra nabiyyu, yayin da babban annabi ya yi sirri, ila ba'd azwajihi, zuwa ga shashin matansa, ita ce Hafsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi sirri da ita, yace da ita na haramta wa kaina shan waɗannan abebaɗai, na haramta wa kaina, wato na haramta wa kaina Mariya. Sai ce da ita amma ka ta gaya wa kowa, kuma ina tabbatar miki da cewa bayan wafati na, sai na Abubakar baban na Aisha shine zai zama halifa na. In ya mutu to Umaru babanki shi zai zama, amma ki shiru da bakinki, kar ki faɗa wa wani. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta fita sai ta sami Nana, sai ta sami wato Nana Aisha, sai ta ce da Nana Aisha, ya Aisha, abinda Allah yake nufi, manzo Allah sallama ga abin da yace da ni, ga abin da yace da ni. Shine falamma nabba'at bihi, yayin da ta bada labari, tana ganin wannan abin da ta yi ba laifi. Ita ce da Nana Aisha, amma ya ce sirri, kar ki gaya wani. Wannan makaranta ce ake koya mana. In za ka zauna da matarka ka yi magana, kar ka ɗauka akwai sirri. Sirri ba a gaya mata. In ka gaya mata sirri, to ita ma tana da wanda za ta yi sirrin da shi. Sai ka fito ‘yan uwanta ko ƙawayenta ko aminanta Suna kallon ka, duk abin da zaka faɗa suna kallo. Wa azharahu Allah, sai Ubangiji ya tsinkayar da shi. Arrafa ba'dahu wa a'raba an ba'd. Sai manzo Allah ya zo ya same ta, ya ainihin sanar da ita wani shashi, ya kau da kai gabarin wani shashi. Ya ce, Hafsa, me yasa mun yi magana da ke, ke ku kika faɗa faɗe shi? Falamma na ba'aha bihi, yayin da ya ba ta labari da wannan abin da ta yi, qalat, sai ta ce, man an ba aka haza, wa ya sanar da kai? Ta ce, na san Aisha ce. Qala, sai ce, nabba'ani al-alimul khabir, Ubangiji masani mai ba da labari shi ya bani.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
In ta tuba, idan kuka tuba, ya ke Hafsa da Nana Aisha, ilallahi, zuwa ga Ubangiji, faqad sagat qulubukuma, haƙiƙa kun karkato zukatanku. Wa in tazahara, idan ainihin kuka kiya, wato kuka ƙiyin haka, fa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, huwa maula, shine majibincinsa, wa Jibrilu wa salihul mu'minin, mala'ika Jibrilu ma yana cikin waɗanda za su taimake shi, wa salihul mu'minin, da muminai nagari, Abubakar wa Umar, da daga ciki akwai Abubakar da Sayyidina Umar, wal mala'ikatu jami'an, da mala'iku baki ɗaya, ba'da zalika zahir, bayan su, bayan wancananka, su ma za su taho a wajen taimakawa manzan Allah.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Asa rabbuhu, ya kusanta Ubangijinsa, in ɗallaka kunna, idan ya sake ku, shi manzan Allah, an yi baddilahu, ya canja masa, azwajan, wasu matan, khairan, da suka fi ku alheri, min kunna, da suka fi ku alkhairi, su zama musulmatin, ya bashi wato mata waɗanda suke musulmai, mu'minatin, muminai katangaggu, qanitatin, masu bin Allah, ta'ibatin, masu bautar, ta'ibatin, masu tuba, abidatin, masu bautar Ubangiji, sa'ihatin, masu azumi, sayyibatin, da ainihin zawarawa, wa abkaran, da kuma 'yan mata. Ya ayyuhal lazina amanu, ko ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsamar da kawukanku da ahalikum da ahalinku naran, daga wuta, wa qudu annasu wal hijara, wacce ake rura ta da duwar watsu, alaiha mala'ikatun, akanta akwai mala'iku, gilazun, masu kaushin zuciya, shidadun, masu ƙarfin danka, la yasuna Allah ma amarahum, ba sa saɓawa umarnin Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da ya umarce su. Na'am.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Ya ayyuhal ladzina kafaru, ya waɗanda suka kafirce, la ta'tazirul yawm, yau kuma ba wani uzuri, ba wani yankan hanzari. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, kadai dai sakamako ne ma kuntum ta'malun, abin da kuka kasance kuna aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Ubangiji, taubatan nasuhan, tuba wanda yake na gaskiya. Asa rabbukum, ya kusanta Ubangijinku, an yukaffira ankum, ya kankare muku, sayyi'atikum, munananku, wa yudkhilakum jannatin, ya shigar da ku aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramai take gudana ta ƙarƙashinta. Yawma la yukhzi Allahu an-nabi, a ranar da Allah ba zai kunyata wato babban annabi ba, wallazina amanu ma'a, da waɗanda suka yi imani kuma suke tare da shi, nuruhum yas'a, haskensu yana gudana ko kuma yana gaggawa yana tafiya, baina aidihim, nan gaba gare su, wa bi aymanihim, da rantsuwarsu, yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, ka cika mana haskenmu, waghfir lana, ka gafarta mana, rabbana, ya Ubangiji, innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan dukkan komai.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, jahidul kuffara, kayi jihadi da kafirai da takobi, wal munafiqin, kayi jihadi da munafikai da harshe, wal hujja, da hujja, wa gluz alaihim, ka kausasa a kansu, wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wuta, wa bi'sal masir, tir da wannan makoma.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
ضرب الله, Ubangiji ya buga matsalan misali, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirce, imra'atu Nuhin, shine matar annabi Nuhu. Allah yana buga misali dan ka gane, dan babanka ko mijinki ya zama mutumin kirki, ba lalle ba ne ke kuma ki sha in baki zama mutum ne kirkin ba. Ita matar annabi Nuhu sunanta Wahila, Wahila. Wamra'atu Lutin, da matar annabi Lutu, kaga duk annabawa ne. Wasmuha Wa'ila, ita kuma matar annabi Lutu sunanta Wa'ila, waccan Wahila, wannan kuma Wa'ila. Kanata ta abdaini, sun kasance suna ƙarƙashin bayin Allah guda biyu, min ibadina salihaini, daga bayin mu waɗanda suke nagargaru. Fa khanatahuma, sai suka ha'ince su, fi dini, a cikin addini. Idza kafarata, gaba ɗaya suka kafirce. Kanat imra'atu Nuhin, Matar annabi Nuhu ta kasance ta qulu liqaumihi innahu majnun, tana cewa shi mijin nata wai yana da matsalar ka, annabin Allah fa. La talfitu ila ma yaqulu, kar ku dinga juya ko ku dinga kallon sa zuwa abin da yake cewa. Wa imra'atu lutin, ita kuma matar annabi Lutu, wasmuha Wa'ila, tadullu qaumahu ala adyafahu, ita kuma tana nuna, tana shiryatar da su, tana nuna musu cewa an yi baki. Eh, an yi baki, su luwaɗi suke yi, saboda haka ba ruwansu da mata. To lokacin da za a azabtar da su, sai aka turo mala'iku suka kawo masa ziyara, ya karɓe su hannu biyu, yana ganawa da su. Kawai ya jira mutane suna shigowa, ya fito ya ce, "Dan Allah kar ku kunyata ni cikin baƙina, kar ku kunyata ni dan Allah. Ga mata, ga 'ya'yana nan mata, in so kuke sai in ba ku ku aura, dan Allah kar ku kunyata ni." Suka ce, "A mu ka san me ya kawo mu, kawai ka ba mu guri ka ƙyale mu da su." Hankalinsa ya tashi, yayi nan yayi nan, ya kasa zama. An ce mala'ika Jibril ne ya ce da shi, "Ya annabin Allah, zo." Da ya zo ya ce, "Mu mala'iku ne da Allah ya turo mu mu azabtar da su." To nan kuma sai ya samu nutsuwa, ya ce, "Ƙyale su, idan daga ƙarfe kaza za mu saukar da azaba, lalle ku fita da kai da iyalanka gaba ɗaya, kafin asuba ku bar garin, mu kuma za mu halakar da su, amma banda matarka, ita tana ciki, tana cikinsu." Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, ba za su wajaci Ubangiji da komai ba. Wa qila dakhulan nara, aka ce da su gaba ɗaya ku shiga wuta, ma'ad dakhilin, tare da waɗanda za su shiga. Na'am.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Na'am.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Alhamdulillah. Daraba Allahu, Ubangiji yana buga misali, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirce. Haka ne a ko bayan da Eh.
آمنوا. آمنوا.
Da daraba Allahu masalan, Ubangiji yana buga misali, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, imra'ata fir'auna, ita ce matar Fir'auna, iz qalat, yayin da ta ce, rabbi bilili indaka baitan fil janna, Allah gina mun ɗaki a aljanna, wa najjini min fir'auna, ka tsiratar da ni, ka kiyaye ni daga sharrin Fir'auna, wa amalihi, da kuma irin aikinsa, wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsiratar da ni daga mutane waɗanda suke azzalimai.
ومريم.
Wa Maryam ibnata, haka nan Maryam yar, wa Maryam ibnata Imran allati, haka nan Maryamu yar Imrana, allati ahsanat farjaha, wacce ta kiyaye farjinta, ma massaha rajulun, babu wani mutum da ya taba ta, fa nafakhana fihi min ruhina, muka yi busa a cikinsa daga ainihin rawukanmu, shi min ruhina, ruhinmu shine Jibrilu.
صدقت.
Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gazgata kalmomin ubangijinta, shine shari'a, wa kitabihi, da littafin da aka saukar, wa kanat, ta kasance, min alqanitin, daga mutane, wato mata waɗanda suke bin Allah. Allah ka yadda mu, Allah ka azurta mu da bin Allah, Allah ka azurta mu da biyayya irin wacce Allah kake so dan alfarmar annabi. Ka ce ji ko ne na yi tambaya ko ka manta.
Wai annabi ne ko ba annabi ba?
Yana tambaya akan wani, bana jin ya zo ma ai. Yana tambaya akan wani ya yi tambaya cewa.